Wani abun da wato muke kawo muku, to lalle ne yana da babban dalilinsa, wato yana da hujjarsa daga magabata na ƙwarai, tun daga Annabi da sahabbansa da kuma malumma addini na sunna. Kuma ku sani, wanda duk ya yi koyi da su, wato magabata, wanda duk ya yi koyi da su magabata, to lalle ne zai samu tsira, wato duniya da lahira kenan. Zai samu tsira lahirarsa kuma wato da duniyarsa. Shine ya ce su magabata na ƙwarai, wanda ya kasance yana koyi da su ga maganganunsu da ayyukansu, idan aka ce wannan abu Annabi ya yi, sahabban shi sun yi, magabata sun yi, tun daga tabi'ai da maluma na addini, to kai ma kai koyi da hakan, to lalle za ka samu tsira duniya da lahira. Dan da ma addini ana yin shi ne da dalili, ba a kai ake yin addini ba, ba kuma ra'ayi ba ne, ba al'ada bace, ba kawai mun gani ana yi ba ne kuma mun gada uwa da kakanni. A ana son dalili ne. Annabi ya abu shi kenan, in ya to kowa kowa ce ba na ƙwarai ba ne, tunda Annabi ya yi kuma ya nuna ana yi, to wannan kai ba ruwanka. Dan haka sai kai koyi da Annabi da sahabban shi da maluma na addini da magabata, tun daga tabi'ai da tabi'u tabi'un har zuwa magabata na maluma da suka gabata da kuma malaman addini na sunna. To da haka za ka yi koyi da wa'annan, su ne ake cema magabata na ƙwarai. To ya ce duk abin da za mu ga muna kawo shi ne da dalilin shi da hujjar shi, wato daga cikin tarihi, Annabi ya sahabbai sun yi, magabata na ƙwarai sun yi, maluman sunna da sun tabbatar. Da haka duk wanda ya koyi da su, wato magabata, to lalle ne zai samu tsira, wato kuma lalle ne zai samu babban rabo duniya da lahira. Wannan shine ƙarshen maganar mu akan darussa da muka kawo, wato na cewa ga abubuwa guda takwas da suke taimakawa a ɓangaren tarbiyya kuma suke ƙara danƙon soyayya da ƙauna tsakanin mutane. Muka ce kalmar soyayya a riƙa faɗarta da harshe, ido suna da tasiri ta ɓangaren kallo na su da ƙauna, hannu yana da tasiri ta ɓangaren wanda kake gaya ma kana son shi, ka riƙa hannun shi da sauransu. Sannan kuma muka ce ga kalma ta sumbunta, wato ana ta ga goshi, kamar goshin mutum ko kumcin shi, ka nuna soyayya ka da ƙaunar shi gare shi lokacin da ka sumbunce shi. Wannan yana tasiri musamman bayan mutum ya dawo ya tafi wani gari ba shi nan, ko kai ka tafi ba kanan, sai kuka haɗu, wato sai kai mishi wannan bizon kin ko kiss kin ga kumcin shi ko ga goshin shi. Haka ma uwaye su ma ɗiyansu, ɗiya su ma uwayensu, abokai su ma abokansu, ƴan uwa su ma ƴan uwansu, maza maza, mata su ma mata ƴan uwansu da sauransu dai, wanda muharramai ne tsakaninsu. Sannan kuma ta maza da miji da mata, muka ce su tasu Allah halitta musu, za su iya kowace iri, ta goshi suka yi, ta ido suka yi, ta baki suka yi, ta hanci, ta kunne, duka namiji da matar shi babu wani ƙaidi. Don haka shi yasa ma sauran bayani za mu ji shi a darasi na gaba. Wannan dai mun kawo guda huɗu ne, amma muna da guda huɗu kuma cikakkun bayanai wanda suka shahi guda takwas da muke so mai magana akan su, wanda insha Allah darasin mu na gaba, wanda darasi na shidda cikin wannan bayani, za mu ji cikon bayani, wanda shi mace da namiji, matar shi ce, wato zai mata ta kumce, zai mata ta goshi, zai mata ta hanci, ta ido, ta kunne, ta baki, duka Allah halitta miji da mata su yi bizon junansu, su yi kiss kin junansu, su yi wato sumbunta junansu ko kubla da ake magana. Wannan babu laihi miji da mata. Amma saurayi da budurwa babu inda aka ba su dama su taba junansu ko su yi kiss da sauransu. Wannan ba su da inci, wato ba su da haƙƙin haka. To wannan shine bayanin mu na yau akan wannan labari namu da muka ɗauko tun jiya akan magana ta so ko soyayya. Soyayya nan ta al'ada ce, ta ɗabi'a, wadda take ɗan uwa da ɗan uwa, ta jini ko kuma ta addini, wadda musulunci ne ya haɗa ku, addini ya haɗa ku ta dan Allah kenan. To duka ana faɗarta da harshe, ana yin kallo na soyayya, a nuna mutum ana ƙaunar shi, ko a ba da hankali lokacin da ake magana da shi, wanda 'yan abokinka ne ko ɗan uwanka da sauransu, in na addinin ma in na jini. Muka zo ga abin da ya shahi riƙe hannun mutum, har ma muka kawo dalili cewa Annabi ya riƙe hannun Mu'az dan Jabal, ya ce mai yana son shi, ya rantsuwa akan wannan. Sannan kuma muka ce ana sumbunta tsakanin juna, aboki da aboki, da sauran bayanan da suka gabata. Muka ce banda saurayi da budura ɓangaren tabawa ko sumbunta, banda su. Amma miji da mata, yan uwa da yan uwa, uwaye da ɗiya, duka wannan Allah bai hana su ba su yi wannan. Sannan yadda ake sumbunta, in sumbunta ce za ka yi a goshi ko ka yi ga kumci. Sannan riƙa hannu kuma an san abu ne sananne, riƙa hannun mutum kamar haka, ka riƙa shi a hannun shi, ba wani abu ba ne wato da yana buƙatar bayani dogo. Da haka dai wannan shine ƙarshen bidiyon namu insha Allah a yau, duk da ya tsawo ya kai awa 1 da wani abu, za mu dakata a hakan. Muna tare da bayanai guda takwas da muka ce mun yi guda huɗu yanzu, sura guda huɗu masu zuwa insha Allah darasi na gaba na shida sai mu yi da ciko su, mu yi dogon bayani a kansu. Wannan dai shine ƙarshen labarin, wanda su ma hanyoyi ne masu matuƙar tasiri ɓangaren tarbiyya da kuma so da ƙauna tsakanin mutane, yan uwa da yan uwa da sauransu. Sunan na addini ko na al'ada duka yana taimakawa kuma yana kawo danƙon zumunci Da ƙarfin wato tasiri a tsakanin mutane ta ɓangaren tarbiyya da kuma zamantakewa da mu'amala ta yau da gobe. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu a yau. Wato sai mu dakata a haka tunda mun yi bayani yadda ya kamata bakin gwalgwado. Muna fata Allah karɓa mana ya kuma wato kurakuran mu ya yi mana daidai, Allah saka mana kuma ya mana sakamako mai kyau na alheri. Kuskure Allah ya yi mana. Shine ya ce wato muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon yin koyi da Annabi da kuma sahabban shi da kuma magabata na ƙwarai wa'anda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako, wato ranar alkiyama. Fassara wanda ya fassara ɗan uwanku Adamu Rabi'u Soja Suleiman Basari, ɗan asalin ƙasar Nijar da yake zaune a ƙasar Libya. Sai mu ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.